KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Wani irin ta'aziyya ko jaje kake da shi bisa ga wannan ibtila'i da ya faru wayewar garin jiya? An samu wani ibtila'i. A matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, wani saƙon ta'aziyya ga gwamnati da al'ummar jihar Kebbi da kuma yin kira akan wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Dahir na Ambursa a kanton Maliko na birnin Kebbi Local Government na a jihar Kebbi. A wannan magana da kai yanzu ta abin da Allah ya kawo mana a jihar Kebbi, ga wannan jiha kuma a wannan lokacin, za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'aziyya musamman zuwa ga shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da kuma majalisunmu duka na jihar Kebbi, na majalisar mai martaba Sarkin Gwandu, Yawuri, Zuru da kuma Argungu, da kuma dukan jama'ar jihar Kebbi. Wannan ya kamata a jajanta, kuma muna roƙon Allah waɗannan yaran da Allah ya wa cikawa, Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah ya karɓi shahadarsu. Dan daman addinin mu ya nuna mana cewa inda duk bawa ko ɗan musulmi ya rasa rayuwar shi a wajen wuta ko ruwa ko kuma taushewa na faɗawar gini ko wani abu, ana sa ran insha Allah shahada ce. Kuma muna fata waɗannan yaran Allah ya karɓi shahadarsu, kuma Allah shi ba shugabanninmu da manyanmu da mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya, maza da mata, da kuma jam'iyyar mu ta APC ta jihar Kebbi da iyayen waɗannan yaran, da fatar Allah ya ji kan waɗannan yaran da rahama. Wannan shi ne.
To gashi Allah ya kaddarci a matsayinka na kantoma na karamar hukumar mulki ta kuma ba a rasa irin waɗannan wurare da ake samu, amma dai a nan jiha cikin birnin Kebbi, wane mataki ne ka ɗauka na ganin wannan wurin an ƙaurace masa da makamantan ire-iren su ko gudun akwai irin haka gaba?
Alhamdulillah, tun wadda wannan abin ya faru muka je bayan an hidda waɗannan yaran, da mu da mutanen gwamnati, da nan da nan ne kai tsaye mai girma gwamna ya bugo waya kuma ya ba da umarni na cewa dukan jami'an gwamnati waɗanda an nan cikin birnin Kebbi yanzu su tabbatar sun halarci wurin. Kuma Allah da iko ne, gaba mu da mu da uwayen ƙasanmu da kuma yawancin kwamishinoni ne waɗanda annan cikin garin birnin Kebbi da advisors nashi, gaba mu mun wurin, da wasu boards and parastatals waɗanda ke nan, duk mun halarci wurin nan, more especially ɗan Galadiman Wazirin Gwandu. Nan kai tsaye sa aka ɗauki yaran nan gaba ɗaya a cikin mota shi ta ofis, aka kawo gawakinsu a asibiti. Wannan jimamin da ya kama mu, gaskiya mun yanke hukunci kaɗan tare da head of service da kuma permanent secretary na Aliyu Labaran. Maka ɗauki measures nan da nan, Kuma shi darakta na ayyuka na wannan karamar hukumar mulki ta Birnin Kebbi yana nan wurin aka ba da umarni tare da Major General retired wanda ke uban ƙasa Nasarawa da uban Doma. Nan kai tsaye aka yanke hukunci na cewa local government ta tabbata cewa ta sa waya a wurin nan, an yi petition, kuma an yi sign board wanda zai nuna cewa an hana a yi gina ƙasa a wannan wurin. Kuma aka faɗa mutanen unguwan nan cewa da an ga wani wanda ke gina ƙasa, to in an yi mai magana bai yi ba, to a haɗa ma jami'an tsaro. Alhamdulillah, ga lokacin na shi DPO Birnin Kebbi yana a wurin da 'yan civil defense, commandant nasu da sauran jama'a duk suna wurin. Aka ba da wannan umarnin, kuma da nan shi hakimin shiyat ko kuma uban ƙasar shiyat ya kira hakimansu, dama muna tare da su, ya ce to a je a yi shela kuma su zanna su hidda wani jadawali wanda zai sa a zanna a wayar da kan jama'a na cewa an hana a yi gina ƙasa a wannan wurin, kuma an soke. Wanda duk kuma ya ja kan shi, to shi ya ja kan shi zai haɗu da hushin hukuma. Mai girma gwamna yana can inda yake akan wasu daruri na jihar Kebbi, don mun samu labarin cewa investors ne zai kawo mana insha Allah a jihar Kebbi, wanda yake daman shi a yawon da yake bai Abuja bai ƙasashen waje, ya ga cewa jihar Kebbi dai ta samu wasu bako baƙi masu masana'antu sun zo sun shigo jihar Kebbi saboda amfanin jama'ar jihar Kebbi da kuma talakawanta. Kuma wannan shi ake so ga shugaba, ya ga cewa ya samu ƙaruwa tattalin arziki a inda yake jagoranci. Muna wa Allah godiya da ya bamu gwamna irin wannan. Daga can kuma aiko nan da nan bayan mun ƙara kafin ma mu yi sallah, a wa yaran nan sallah da likkafanin da an ka da musu. Ya ce mu tabbatar cewa mun je mun jajata malamin nan da iyayen yaran nan, kuma ga wani alleviation nan ya ɗan aiko musu, ba wai a biya ba, a'a, saboda istila'in da aka samu ya ɗan rage ma iyayen yaran na raɗaɗi a zuciyarsu. Shi daman ɗan adam da lokacin shi ya shi kenan, kuma Allah ya riga ya yanka inda ɗan adam rayuwar shi za ta ƙare. Don haka iyayen yaran nan sun ji daɗi da irin saƙon da gwamna ya aiko musu na jimanta musu. Kuma daga nan ya ba da umarni na cewa kowanne cikin yaran nan su 10 a ba kowanne mahaifansu miliyan 2 saboda su ɗan rage. Sannan waɗanda asibiti su ma a ci gaba da ba su treatment a kan waɗannan abubuwan da aka yi. Mutane da yawa nan wurin gaba ɗaya suka ɗauki kabbara, kuma nan kai tsaye aka wa mai girma gwamna addu'a na cewa Allah ya sa ya gama lahiya, kuma Allah ya sa mulkin shi ya ƙare lahiya, da wanda ya fara yanzu da kuma wanda aka shirin shiga nan gaba kaɗan. Sun roƙi Allah, Allah shi ƙare mai jagora. Kuma mu munan abin da a gare mu, muna wa gwamna jaje, kuma mune mai fata alheri ga duka al'amuran shi, da shi da iyalin shi duka, ba su zanne ba su tsaye. Uwar gidan shi musamman tattar da wani tim daban sun ka zo suka yi tsaye su haka duk abin da aka yi wa yaran nan tare da su muka yi. Ita kuma muna jajanta mata da ita da amaryarta duka, muna musu jajen wannan rashi da aka samu a jihar Kebbi. Kuma Allah ya sauwaƙa, Allah shi muna sauƙin wa'annan abubuwan. Assalamu alaikum.
Jihar Kebbi na cikin jimami na rashin wasu yara almajirai wanda sun zo neman ilimi, kuma sai Allah ya kaddarci wani haɗari ya rutsa da su dangane da sha'anin da suke gudanarwa na ɗan neman abinci yau da kullum. Za mu so mu ji wani irin saƙon ta'aziyya za ka isa ga gwamnatin jiha da kuma iyalan wayannan wanda suka rasa rayukansu bisa ga wannan ibtila'i da aka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah cikin iko ne ya kawo muna ibtila'i na yara 'yan makaranta masu karatun zaure waɗanda Allah ya kawo ma ƙaddara suna gina, rami ya faɗa da su, kuma daga cikinsu an samu ɗaya-ɗai ina ganin ya fita, saura sun rasu. To ala ayyi halin, sun dai yi mutuwa wadda an mai kyau, saboda sun hito ne sun zo neman ilimi. To baya ga sun zo neman ilimi, kuma suna neman abin da sun kaci ne, duk dai ko a ne dai suna neman abin da sun kaci ne. To ana fata kuma ana tsammanin za su samu rahama Ubangiji insha Allahu. Amma bisa ga haka kuma ya kamata uwaye da dattawa na shiya da hakimai na shiya da na gari da gwamnati shi za akwai kulawa ga hana irin waɗannan abubuwa don kada su sake afkuwa. Kowa gani ya ga abin da aka yi wanda ba daidai ba, shi tsaye shi gyara. Rayuwa kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya muna: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman." Duk wanda ya ga abin ki cikin ku, shi gyara da hannu ne. In bai iya gyarawa da hannu ne, shi gyara da baki ne. In bai iya gyarawa da baki ne, shi gyara da zuciya ta, wato shi da na sanin afko wannan abin. Kuma shi ƙoƙarin in wanda akwai wanda za a yi shi taimaka ga hana shi shi yi. To wannan abin a yi tsaye, kowa shi ba da tashi gudunmuwa a ga cewa an hana irin waɗannan abubuwa. Gwamnati ta local government da ta jiha har da ta federal ma muna yi musu gaisuwa, saboda duk 'yan Najeriya ne. Muna yin gaisuwa, muna fata Allah ya gafarta ma waɗannan yaran, Allah ya ba mu hankurin jure ma rashin su, uwayensu Allah shi maisuwa musu da alkhairi, abin da sun ka tare Allah shi sa a samu masu tare musu shi. Kuma Allah shi gafarta, Allah shi ba mu ikon karewa da gyarawa ga irin waɗannan abubuwan, kuma Allah ya tsare sake aukuwa irin su bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
A ci gaba da ta'aziyya ga iyalai da al'ummar jihar Kebbi, har ila yau ga mu tare da shugaban ma'aikata wanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin wannan ibtila'in da aka samu, an samu maslaha da kuma wato jajantawa al'umma da kuma iyayen waɗannan yaran da suka rasa rayukansu. Ranka daɗe, da farko dai za mu so mu ji wani irin jajantawa za ka yi ga al'umma jihar Kebbi da kuma shi kansa mai girma gwamna da kuma ire-iren masu faɗi a ji zuwa ga kuma wannan iyaye da abin ibtila'i ya samu.
To alhamdulillah, duk lokacin da irin waɗannan ibtila'o'i suka faru, mukan fara kamar yadda addini ya tanada cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya Asabar ina nan da sassafe, sai ga permanent secretary a gurguje na security ya zo nan ya ce min dan ya yi ƙoƙari ya same ni ga waya bai samu ba, sai ya garzayo gida ya zo ce mana to ga ibtila'in da ke faruwa, almajirai ne suna can. To a gurguje ba mu tsaya ba, ko wanka bai ba, sai muka garzaya zuwa wurin inda abin ya faru. To ko da muka je mun tarar da an tono waɗansu kuma ana tono waɗansunsu. To bayan duk an tono su, sai muka garzaya zuwa asibiti nan Sir Yahaya. Sir Yahaya aka gano biyu suna ɗan da rai, su ma sai aka garzaya da su zuwa FMC domin su samu magani a gurguje. Su kuma waɗannan da aka ga ba su motsi, su kuma sai likitoci suka hau kansu har dai suka gano rai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji su, su 10 ne, suna da yawa quite okay, amma waɗanda ibtila'in ya faɗa ma su 10 ne.
Takwas suka Allah ya karɓi rayuwarsu, biyu kuma suka jikita suna asibiti. To tun lokacin da abun nan ya faru da ke muke ta fafutuka yadda za a yi ƙoƙari a yi jana'izar su, a kai su gidajensu. Muka je aka yi jana'iza, muka je kamar yadda mai girma gwamna ya umarce mu, don tun lokacin da abin ya faru shi ma gaskiya bai zauna ba, yana can waje ne, ƙasar waje, amma hankalinsa duk yana nan. To muna ta bisa ga umarnin da yake ba mu, muka je bayan an yi jana'izan su, muka je muka tara uwayen yara da malamin da yaran ke wurin na Umara, malam na Umara, muka yi masu ta'aziyya kamar yadda mai girma gwamna ya tanada. Muka je tare da kwamishinoni masu wurin huɗu da shi kantoma na Birnin Kebbi Local Government da yake da shi tun da safe da shi muke ta wannan fafutukan mu dai ga an kai su gidajensu. To a wannan abu da ya faru, za mu ce kaddarori ne, amma ya kamata a dinga ɗan kulawa. Kaddara ce bayan da za a yi, lokaci ya yi gare su, amma yara ne suka je tonon ƙasa wurin nan. To suna tonon ƙasan ne, lokaci ya yi ta rusgo musu, duk ta ruhe su. To iyaka dai su waɗannan ne suka yi shahada, su takwas su ne suka Allah ya ɗauki rayuwarsu. Sauran kuma guda biyu muka kai su asibiti a gurguje, wanda mai girma gwamna ya yi ruwa ya yi tsaki tun lokacin bai zauna ba, ya umarce ni da ya bani kuɗi, ya ce to mu je waɗannan da Allah uwayen yaran da Allah ya karɓi rayuwarsu, a kowane uba na cikin waɗannan yaran a ba su miliyan 2, su ma hadda waɗanda suka jikitan ma ce a ba su miliyan 2. Ba ɗan tallafi ne, ba wai za a maido da rayuwa ba, ta riga ta tafi, amma dai ɗan raɗaɗin nan ake son a ɗan rage musu. To miliyan dai 20 ya ba da mai girma gwamna. Su mune masa godiya matuƙa, Allah ya saka masa da alkhairi da abubuwan ga da yake yi na alheri, Allah ya shigo da su.
To za mu so mu ji ta'aziyya zuwa ga shi mai girma gwamna da kuma uwayen yara, da kuma shawara da za a ba al'umma jihar Kebbi gabaki ɗaya bisa ga irin wannan wuraren, su ƙaurace masu ko kuma su bi doka yadda ake shiga zuwa wayannan wuraren.
Alhamdulillah, kamar yadda na ce, mai girma gwamna yana da masaniya duk waɗannan abubuwa, amma da matsayin shi na number one citizen muna amfani da wannan dama mu yi masa ta'aziyyar rashin waɗannan yara 'yan makaranta Alkur'ani, da fatan Allah ya ji kansu ya rahamshe su. Sa'an nan kuma muna kira ga da al'umma kuma jihar Kebbi, su ma muna masu ta'aziyya, musamman ma mutanen mazauna Birnin Kebbi da wannan abu nan ya faru, muna yi masu ta'aziyya da fatan Allah Ubangiji ya ji kan yaran nan da suka ya kyautata ta in ta zo. Sa'annan kira, kamar yadda ka ce, kira ga al'umma da irin wuraren nan, jiya da abun ya faru immediately ai mun ba da direct umarni da a maza maza a kewaye wannan wurin, wanda ba wanda zai isa ya kusa ga wurin nan. So jiya mun akwai director na works na local government, muka ba shi umarni da sauran Ministry of Works da su moving immediately zuwa wurin nan, su ga sun yi carving, sun zagaye wannan, sun killace wannan wurin domin gudun kuma waɗansu kuma su faɗa ciki. Sa'annan muna kira ga wurare daban-daban masu irin waɗannan tsibirai-tsibirai din, to mutane su guji tsaya kusa da waɗannan wurare domin gudun gujewa irin wannan abu da ya faru.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.